Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. A wannan lokacin ma tuni babban malamin namu a Sheikh Malam Ali Abba ya shigo zorin yaɗa shirin namu ya zauna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akan kallahu, barka da haka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. A shirinmu da ya gabata, masu sauran ba a manta ba, malam ya nema mana bayani akan kuskuren da yake cikin zamantakewa ta aurate mu kenan a cikin gida. Malam ya gaya mana cewa fa lallai akwai kuskure a wajen yadda muke gudanar da zaman ko ranar farko kenan akan makallau, wato wajen sayan baki. A shirin gabata a wannan gabar ka tsaya mana, yau gashi ka sake shigo akan makallau. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, batu muke na kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewar su.
Ƙwarai kuwa akan makallau.
Gida yanzu an zo an zauna, gaskiya za ta yi halinta.
Ƙwarai kuwa.
To don haka duk abin da zai zama na cewa tashin hankali ne zai bari gidan nan ya zauna lafiya ba, to yi ƙoƙari a yi maganin sa.
Shi ne fatan mu.
To daga cikin abin da muka ɗauko shine daren farko, dama muka ce bayanin zai fi tsawaita a nan.
Ƙwarai kuwa.
Domin a ranar za a saita komai da komai cikin yardar Allah.
Allah ya yarda.
To mun ambaci abubuwa kamar guda uku na wato kurakurai da suke faruwa.
Haka. Sosai kuwa.
Ko wajen shiga gidan nan da za a zo a yi, an shiga babu tsari.
Kai tsaye.
An zo maganar an ɗebi abokai ɗo an shiga da su, muka ce babu tsari, kuskure ne.
Dace ba.
An zo an ce a'a, ba zai saurari matarsa ba sai an yanka masa kuɗi.
Eh, sai ya biya.
Babu gaira babu dalili an ce wai sayan baki ne.
Kawai.
To wannan ma kaga kuskure ne.
Musamman wannan gabar da ake ciki akan makallau.
Yawwa.
Ne ne.
To.
Wataƙila ma da ƙere kai.
To ka gani.
Haka.
Lalle fakan da kire kai.
To akan makallau aku.
Lalle fan ne dama lefan kaya ne.
Ta.
Idan sauran kacaniya ce, saboda haka komai tsada.
Komai tsada akan makallau.
To kuma sannan an zo yanzu yana murna ga iyalansa.
Haka.
To kuma sai aka ce ciniki. Kai, Allah kyauta.
Ako ai ba sa shi ɗan sai ya shigo.
Allah zo ge.
Haka akan makallau.
To gaba ta huɗu irin na wannan kurakurai, tunda muna maganar duk abin da za a tsaftace gidan nan, gidan nan ya samu albarka. To shine mu ainihin wato kare gidan nan ko kuma mu tsarkake shi, wato tare kuma da neman albarka ga wannan aure da aka samu akai ta hanyar yin addu'a tare da kuma yin sallah raka'a guda biyu. Wannan sallah raka'a guda biyu ba wai ta tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba.
Sallam haka.
Wanda mutum zai shigo yanzu ya shigo a daren farkon nan, zai jagoranci matarsa su yi sallah.
Haka ake so.
Wani abu ne wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wajen sa aka samu.
To su suke.
Eh, ƙwarai da gaske. Ka kamar yadda aka karbo daga Abi Sa'id Maula Abi Usaid cewa ya yi aure, saboda haka ya zo ya kirawo jama'a daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin su ma ya ce akwai Abdullahi dan Mas'ud da Abu Dharr al-Ghifari da Huzaifah al-Yaman.
Duka.
Duk suna ciki. Kaga sahabbai ne, manyan sahabbai.
Haka abin yake.
To sai ce da su, ku zo dan Allah, allimuni, ku ilmantar da ni game da sha'anin auren nan da yanzu Allah ya sa na samu.
Ƙwarai kuwa.
To gaba ɗaya sai suka ce da shi, idza adkhala alayka ahlaka fa salli alayka rak'atayn. Idan ka shiga wajen iyalanka, to kai sallah, wato raka'o'i guda biyu. Ga sallar da za ka yi, kaga kai ita ce dai wannan raka'a guda biyu Ƙwarai da gaske.
da ake. Haka.
Thumma sallallahu ta'ala min khairi ma dakhala alayk. Sannan ka nemi albarka ko alkhairin ubangijinka dangane da wannan abin da ka shiga wurin nasa, ko kuma abin da aka shigo maka da shi, shine ne ta wannan amarya. Wa ta'awwad bihi min sharrihi, kuma sannan ka nemi tsarin Allah daga sharrinsa.
Allahu akbar.
Summa sha'anaka, sannan kuma ka roki Allah alkhairi dangane da sha'aninka, wa sha'an ahlika, da kuma sha'anin iyalanka.
Kuwa.
To kaga shine ya hadar da ga raka'a biyu ga kuma Addu'a.
addu'a. Haka.
To koma dai idan ba mu ɗauke shi akan wato batun wannan sallar cewar ba wai ta tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ba.
Haka akar Dole sai kai.
To amma idan muka duba shi gida, ana rayar da shi da yin nafila.
Akar To.
Ai ka san shi namiji To duk fa inda ya sallah ta farilla ce, ita masallaci.
Eh, akar makallahu. Shine aikinsa.
Amma sallah ta nafila, ya zo gida yi, ya raye gida, domin wanne yana kore shedan.
Eh, akramakallah. Shi ke To.
Salloli na nafilfili wanda yake su fita ake yi, an fi son a yi su a baidar jama'a.
A ce an
To shine kamar sallar idi.
To. Sallar idi ana Eh, duk ana sa ɗauko ba a tafi.
Kaga kamar sallar roƙon ruwa. Kaga kamar sallar khusufin wata ko rana.
Su ma.
To wannan a cikin al'umma a bayyane ake zuwa aje ai.
Gaskiya ne.
Amma waɗannan na azahar ko na la'asar da sauransu ko da qiyamul laili, to a raye gidan nan da shi.
Tsaf.
Saboda ai manzo Allah yana cewa sallu fi buyutikum. Lalle ku yi sallah a cikin gidan da jiku, wala tattakhiduha quburan.
Haka.
Kar ku riki wannan gidaje naku makabarta. Saboda haka kuma ai kaga ai yana cewa la taj'alu buyutikum maqabir. Kar ku sanya gidajen ku su zamanto makabarta. Inna shaytana yanfiru min albayt alladhi taqra'u fihi suratul baqara. Ai shaydan yana gudu daga gidan da ake karanta suratul baqara a cikin sa. Arcewa yake yi.
Baya zama.
Ai fadan ya ba ƙarfin sa. To kaga kenan ashe a dinga yin sallolin nan Alkhairi ne.
Eh, a cikin gidan. Babba.
Sannan zikirin Ubangiji shi na hadisi yake faɗin masal baitul ladhi yadhkuru Allah fihi wal baitul ladhi la yadhkuru Allah fihi masal hayy wal mayyit.
Shi ma. Allah.
Ai wato kwatankwacin gidan da ake ambatan Allah a cikin sa da gidan da ba a ambatan Allah a cikin sa kamar misalin raye da matacce ne.
Allah. Eh, ana tafa mu ana Shi ma. Shi wannan gidan.
A ƙwarai kuwa. Saboda haka idan ka bar gidanka haka, to ya zama da cewar kamar kai gawa ne kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan kuma gidan zai zamanto kamar makabarta ce.
Inna lillahi. Haka.
Kaga ba wata ibada ake ba.
Babu ɗaya.
Yawwa.
Har ku akarwa kallah.
To shi yasa idan muka lura, hadisi ya tabbata kan wannan gabar, idza tazawwaja ahadukum imra'atan, ce idan wato ɗayan ku ya auri mace, au ishtara khadiman, ko kuma ya zamana ya je ya sayo mai hidima, Kaga bawa ko baiwa, falyaqul, to ga abin da zai ce: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi.
To. Ita ba.
Allah, ina roƙonka alkhairin wato ɗabi'arta ko kuma halayyar da ka dora ta akai ya Allah, da ka halicce ta akai, to ina roƙonka Ubangiji wannan alkhaira. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Ya Allah, ina roƙonka tsarinta daga sharri da kuma sharrin abin da ka halicce ta akai ya Allah.
Allahu akbar.
To akwai abin da yafi wannan daɗi?
Babu, akarbakallahu.
To farko ka nemi alkhairi, ka nemi albarka, Yanzu ba zuwa za ka yi yanzu ka zo ka saka muku wani music, wani hayaniya, wani dan asharalle.
Tsaf. Duka ya tattara. Babu wanda duk bai dace wa ai wannan. Duk ba a so.
So wannan ba shi ne ba, domin shi wannan zai sa shaidan ya daɗa bararraje a cikin gidanka.
Kuwa tsaf.
Amma daga lokacin da ka yi wannan, don Allah da gidan zai zauna lafiya.
Eh, akarbakallahu. In dai aka
To haka ya ce idza ishtara ba'iran, yanzu da zai je ya siyo raƙumi, dabba ce ya siyo ta, fal ya'khudh bi dhirwati sanamihi, ce to ya kama makwarkwadar kan wannan dabbar, wal yaqul mithla dhalik, shi ma ya faɗi kamar waccan addu'a da aka yi.
Haka.
To in Allah ya bi wannan dabba za ta yi albarka kuma za ta zauna lafiya.
Tsaf. Insha Allah.
Kuma zai same ta yadda yake so, kuma zai sarrafa ta yadda yake so.
Wale ko akarbakallahu.
Ka gani ko? To kaga kada mace ta ɗauka yanzu dan ya zo in ya ce baiwar Allah zo mana kawo goshinki,
To.
ta zara ido ya ce to kuma wani wace mallaka ce kuma? Mallaka ce ma dama ba ake sa ya mallake ki da ya aure ki.
Tuntuni ta ta ki zo gida.
Ki yanzu da kika aure shi ba ki san kin mallake shi ba?
To.
Ba mun taɓa maganar wadda aka zo ta zo kici kici ya shiga, kafin ya shiga ɗaki dan kwaɓa rigarsa ya fito, ita kuma ta ɗan samu sinadarin da wai sadakar ce ta kawo waya ɗan wawa
A watsa masa a cikin to.
Saboda haka yana fitowa ta sunkuya kanta mai da kwano ta rufe.
Ya gani.
Ke leda ta, saboda haka sai aka yi kici masa.
Shikenan.
Oyi wallahi wallahi talla ya ce a'a.
A'a,
bari zauna daidai. Ta zauna, shi ma ya zauna. Ce ga mun tsakaninki da Allah me wannan?
Shikenan.
Wallahi wai mallaka ce aka ya ce a mallaka kin dai da mallaka ce, ya ce to gaure shi, shi ma sa hannu ya gaure gaure, ya ce sa hannu mallake juna.
Shikenan su ciye tare. Sai mallake kansu.
Sai mu mallake junan mu. Kaga ai yayi haka ko?
Ya yi hikima.
Masha Allah. To ba wai mallaka bace. Alkhairin ki ake so a nema kuma daga bakin ma'aiki
sallallahu alaihi wasallam, farin jakada.
Haka.
Ai kuwa.
Eh, karki ɗauka wani kai kuma zuwa kai ka sata gaba kai ta tofe ba top top Allahumma inni as'aluka khaira khaira ma
Tuk ba wanda ake so. Tuk ka ta tofa mata yau.
Top top. A'a.
Na.
Yawwa, kawai kai dai karanta. Ka karanta cikin nutsuwa.
Yawa, ayi abin da ya cancanta, ayi abin da ya dace.
Eh.
To wannan shi ya kamata. To muna ƙara jaddadawa saboda zikirin Allah tabaraka wa ta'ala, Malam Musa.
Akarwa Almajiri.
A'a, raba ka da shedan yake.
To.
Baya iya gaba da gaba da mai zikirin Ubangiji.
Allahu akbar.
Haɗuwa da shi ne masa wahala.
Ba a gauraya fa.
To kuma yana jin jikin suka gauraya ne.
Tabbas.
Ya ƙwarai da gaske.
Haka akarwa kallah.
Yana da tsarki mala.
Shi zikirin.
Ya ƙwarai ko, a shi mutumin da yake zikirin Mala.
Au, shi wanda ya zikirin. Allahu akbar.
To shi yasa ai kaga Allah yake faɗa mana wa man a'rada an zikiri, sai ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma.
Haka.
Ce duk wanda ya bijire daga ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, to lalle na da kwanciyar rayuwa. Zai samu kwanciyar rayuwa Yanzu wannan gidan kaga da yanzu da aka zo aka yi zikirin Ubangiji.
a ciki. Ah, shi kenan.
Ya kake zato, ya kake tsammani?
Wallahi gida zai zauna lafiya da cikin farin ciki, babu kunci.
Ba za su yi kuncin rayuwa.
Babu, ba ya shiga ba akarwa kallah.
Sannan idan yayi watsi ya ɗauke kansa daga zikirin Ubangiji, Allah ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma.
To.
Ranar alkiyama kuma sai mu zo mu tashi shi makaho.
A Baya ganin kina karwa kallah ko
Kwarai kuwa. Baya ganin gari.
Allah ya kyauta.
Rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ah, ya Allah, ya zaka bai da ni makaho bayan kuma alhali na gani ras nake gani.
Shira.
Ce kazalika atatka ayatuna wa nasitaha.
Subhanallah.
Kamar haka kuma ayoyin mu suka zo maka duk, amma kai kunnan uwar shegu da su.
Wallahi. Ba baya ta su.
Kazalika yawma tunsa, mu ma dan haka yau ma sai mu manta da kai. Eh.
Gaskiya ne.
Eh, ka yi wasa da ayoyin mu, ka bijire musu, ka ki kula da su. Ana ta gaya maka ɗauki alqur'ani, ku karanta alqur'ani, amma kun mai da alqur'ani ado, kun mai da alqur'ani yayi kura. Yanzu ga Ramadana na zuwa, babu tunanin cewa yanzu ya ɗauko cikin shirye-shiryen tankarar Ramadan ya fara yin wani abu wanda jikinsa zai saba.
Ina Babu ɗaya.
To amma kawai tunaninsa shine kawai shargalle.
Wallahi shi da kullum a rasa.
Ya za a yi yanzu ya shiga tashin hankali.
Eh, Ramadan zai zo zai hana maka.
Kamar fa ba bana banan nan ma
aka gaba ba.
Yanzu gashi nan, to me yana ka kake firgita?
Wallahi.
Cin ma fa ƙwaya ɗaya ne fa aka hana fa, ba wani abin nan ba ne. Za ka ci da safe, za ka ci da daddare.
Za ka ci da magariba. Haka.
Eh, amma da rana ka yi haƙuri.
Ranar ne kawai aka ce ba sai ka ci.
Eh, ya haƙuri, ba za ka ci ba.
Haka aka Gaskiya ne.
Kwarai kuwa. To dan haka kuma sannan Allah yana gaya mana wa man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin.
Allahu akbar.
Wato zikirin Allah malam yayi a cikin rayuwa malam.
Gaskiya ne aka kallah sosai ba kuwa.
Idan dai yanzu kana son shedan ya zamanto shine abokinka, to ka wofantar da zikirin Allah. Ka ki tsaya kana karanta alqur'ani. Ka ki tsayawa kana ta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Gaskiya ne.
Salati ga ma'aiki, la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, da sauransu da sauransu.
Duk a watsa.
To in ka watsar da wannan, a to sai ka zama abokin shaidan.
Ƙwarai kuwa.
Da haka dai inda zaka fada kuna tare.
Sosai kuwa karɓa kallah.
Sannan kuskure na gaba da ake yi, Malam Musa, A dai wannan dare na farko ya shiga wannan gidan, to lalle akwai wata addu'a mai ƙarfi malam.
Eh, wanne ne shi? To da ake son ita ma.
Zikiri ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza nazala ahadukum manzila, idan ɗayan ku ya sauka a wani masauki, falyaqul. To ga abin da zai ce: a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq.
To me zai ce? Allah.
Eh, ya Allah, ina neman tsarin ka da cikakkun kalmomin ka ya Allah.
Allahu akbar.
Kalmomin ka cikakku.
Duka.
Min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ka halitta.
Ƙwarai kuwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya wannan, fa innahu la yadurruhu shay'un hatta yartahila minhu. Ce babu abin da zai cutar da shi har ya tattara nasa ya nasa ya gaba.
Bai cutu ba
Wannan idan wani gari ka je ka sauka a wani masauki, ga abin da za ka yi.
Wallahi
A gida aka sauke ka, a shago aka sauke ka, hotel ka je ka sauka, to kana shiga kai wannan.
Duka. Tsaf.
In Allah da kocin naka ba zai cije ka ba.
Masha Allah. Haka ake ba ta ake da.
Kariya ne kenan. Tunda ai kaga akwai mutumin da yazo yake ga bakin Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ga kunama ta cije shi fa jiya da daddare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma law qulta hina amsaita, da dai a ce lokacin da kai yammaci ka fada ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, yace lam tadurruk. Da ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, manzo Allah ce ba ta cutar da kai ba.
Eh, akramakallah. Ƙwarai kuwa.
Da haka Ashe ba ta cije shi ba.
Ba ta same shi. Ƙwarai kuwa akramakallah.
Babu abin da zai same ka.
Sosai kuwa.
Wannan gidan da ka shiga yanzu kana ango, ita tana amarya, to sabon gida ne, sabon wuri ne, ko mallakar ku ne ko ba mallakar ku bane, to lalle ku yi wannan addu'ar, kuma kullun ka dawo gidan ma kai zaka zauna lafiya insha Allah.
Kuwa. Gaskiya ne. Da izinin Ubangiji.
Ba wani da zai shigo maka ya zo ya tada hankalinka.
Allah ya so ya da karɓa kallah.
Kuma masu tsohon aure, Ba fa magana muke wai sai angwaye ba.
Su ma. To su ma su shiga
Kai da kai naka kurakuran yanzu.
Na baya.
Kana da damar ka gyara.
A bai wuce ba.
Ya a to ba ya cin amarcin ne ko ba ka cin amarci kai? Shi ba ya cin angwanci.
A ciki a karɓa kallon.
Ku dan gyaggyara.
Gaskiya ne.
Kullun ka shiga gida. Malam Musa, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq.
Allahu akbar.
Yara ma da a koya musu.
Su dinga yi.
Suka dawo su dinga yin wannan.
Shikenan.
Gidan zai zauna lafiya insha Allah har garin Allah ya waye. Babu abin da zai cutar da su.
Allah ya sa da.
To kuskure na gaba da za a kiyaya, Malam Musa.
Wanne ne shi akan kallon?
To shine kada ka kuskura.
To.
Ka ƙyale amarya ka zo kana amarya ba kya laifi ko kin gashi nan masu gida.
Ta sa ta gaba da ta faɗa haka.
Ita ba za a ce ta yi ba kuma ba za a hana ta ba.
Haka.
Abin duk da ya gina ta akai da shi za ta tashi.
To.
Idan yanzu in ta yi kuskure yana bari mana ba haka ake ba. Ki yi kaza ki yi kaza. To za ta saba da wannan. Kaga ana tsawatar da ita a nuna mata ba ta yi daidai Abin da za ka yi mata umarni da Allah za ki min kaza.
Ɗora ta akan layi.
Ina son kuma za a yi kaza. To kaga wannan ma Yanzu an saita ta.
babu laifi. A ɗora ta akan Haka aka
nuna mata. To amma yanzu yi bata ya ce haba hakima Allah kiyaye miki billahi ba abin da ma za ki a gidan nan wallahi.
Komai.
Ke dai ƙwarai kwa.
Haka aka
To yanzu an wance ne ke kwasarsa.
To.
Kuma yanzu ya zama to shi ma mage mai kwanciyar ɗaukar rai.
Iya nan ya zura.
Da gaske ai ya yi lamo ne. Saboda haka to daga baya da an zama jiki aka saba aka guji juna.
Eh aka Ta.
To fa shikenan kuma sai kaga in ya ce dan me ke kai kaza sai ta ce dan me za a yi mata wannan magana.
To a wannan lokacin.
To ita da ake cewa ba ta laifi ko ta
Ai ƙwarai ko an riga ɗora ta akan wanda ta farkin.
Me yanzu za a ce da ni wai dan me na yi kaza?
Ita.
A ni ban yi ba. To wannan yana daga cikin kurakurai.
Su ma.
Lallai ka dinga umartar ta da abin da ya dace. Shi yasa idan aka zo a zauna ka bayyanar mata da abubuwan da kai ka fi jin daɗin su. Dama tun lokacin nema ai kaga mutum zai dinga ɗan korawa, kin gani fa na fi son kaza, a abinci kaza na musu. To yanzu tunda yan matan yanzu da yawan su dai abincin nan sai a hankali.
Shikenan dai Eh, kusan kala ɗaya ka fi iyawa.
An zo ana gaya wa tsofaffi outdated ko
Duka su an daina yayan su.
An daina yanzu ko?
Haka suke faɗa a karɓa kallon.
Har yanzu wallahi ka je ka samu tsohuwa in za ta iya dauriya ta maka miyar kuka malam Musa ka sha ka ji.
Ai zan ci abin da na kenan.
To sai yanzu na yanzu ita kuma ka ce ta yi maka kuka ce wallahi ni doya na fiye dafa.
Ita da san me kuka ba.
Bata iya ba.
Kwarai kuwa kada ta wuce irin wannan labarin da ka bani a karɓa kallon ta wancan shirin. Wanda sai an jijjiga.
A jagule. To suna nan.
Kuka tana ƙasa ruwa yana sama.
Ai ka san wai ba za a fara koyon girkin ba.
A karɓa kallon.
Kullum sai a ce tana lesson.
Kwarai kuwa.
Ai ta tafi makaranta. Ai ta yi kaza.
Duka.
To yanzu ba za a matsanta wajen koya mata ba. Sun je sun ɗauko mai aiki a cikin gida. Ita bata san wanke wanke ba, ita bata san shiga kicin ba, ita kawai tana zaune sai dai ta kwaɗa wa mai aiki kira, zo a kawo kaza, yanko kaza, ita bata iya ba. Yanzu ya rage saura wata ɗaya ko wata biyu. Sai a ce da Allah a lalubo makarantar da za a saka ta makarantar koyon zaman aure ko na girki.
girki, Ai duka ake suke da akar
To su kuma ba za su tuka miki tuwon shinkafa ba, za su tuka miki masara ba, Abinci na gargajiya Mun saba yanzu ko bakon America ya sai ya ce yaya ina traditional food ɗin ku yake?
Babu ɗaya. Duk ba za a yi mata ba. Shi ne abin da zai tambaya a karɓar kallon.
Traditional food ki kuma baki iya ba.
Ba ta iya shi ba.
Ita abin da ta iya kawai shi kenan wanne ne na dan kwali da aka farke shi ya ji ruwa.
Na zamani. Shi kenan ya dawo daidai.
Sai yanzu.
Haka.
To shi kenan a ci.
Kwarai kuwa.
Eh, ko ya ce dan soye dan soya min dankali.
Eh, shi ne.
Kai shi kenan ita fast food ta iya abin nan.
Nan da nan shi kawai za ta ɗan girgirka ta ɗan gama.
Nama fa wallahi wata malam idan ta yi naman ba za ka ci ba malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi gwargwalo kawai za ta gama.
Kuma duk yan yanzu ne.
Waye kuwa su ne karɓar kallon.
Da wai kwakwalen su wai sun kare aiki.
Kuma na nan su ne fa suke ras.
To shi yasa su na daɗin aika ga kullum sai ta kamo yarta tun tana shekara 7 8. Bare min kaza, ɗebo min kaza, je ki zuba min kaza a cikin miya, tana ta kallon yadda ake ta yi.
Ko ana nuna mata.
Aka haɗa kaza, aka haɗa kaza, za a yi kaza.
Zai baka kaza.
To wallahi sai ka ga irin wannan in ta je gidan miji.
Eh, a karɓar kallon.
Wallahi har sha'awa yake gayyato abokai.
To ba matsala.
Can satin nake jin labari.
Eh, a karɓar kallon.
Wallahi irin da ya aura. Sai yake son zai burge abokan.
Tafa.
Ka san irin wannan
Wadai ku ana san burga a kai yato abokan su zo su ci abinci.
Abokansu ya kamata ku zo gidan.
Ku zo a ci girkin amarya.
To wallahi ce aka yi duk tashi suka yi abincin nan bai ciwo ba. Ba ta laifi.
Kace ta ji gwargwala shike da akar bakallahu.
Jagwalgwalo, Malam Musa.
Subhanallah.
Ka gani?
Eh.
Ita kuma da bata iya ba, yanzu sai ta aika gidansu.
Ware kuwa.
Wanda ta dan iya ta kawo mata gudunmawa.
Abu da ya dace kenan. Wallahi da haka ta yi ta Eh, Eh.
Ta aikin neman yawa dole fa sai an zo ba abun nan ba. A kuwa da aka ce da ni, ita irin wannan idan mijin dama ya ɗebo gayyarsa, to ko dai ta ita mata yo gayya a jiko ai mata, ko kuma sai ta aika gida ta ce to fa zai baki san wallahi ba ban iya ba, ku yi dan Allah ku aiko da shi.
Zai Kafin su zo an kawo mata.
An kawo.
Ke da karɓa kallon.
Wannan ba shine a jagula.
A jagulan gaske.
Mace ba ta yi girki ba, Malam Musa, ai sunanta sori.
Eh. Kwarai kuwa, karɓa kallon.
Mace baki iya kwalliya ba, sori. Mace baki iya magana da miji ba, sori.
Subhanallah.
Baki iya taro miji ba, sori.
To da suna take na karɓa kallon.
Da gaske can ma za ta zama soriyo ma. Allah ku.
Tunda sun haɗa wajen guda huɗu zuwa biyar.
To ai, Allah da ya kyauta.
Eh. Amin, a karɓa kallon.
To don haka a kiyaye.
To.
Sata ta dinga yin aiki.
Tabbas.
Dinga nuna mata abin da kake buƙata.
Ɗora ta aka
Nuna mata ɗabi'un da kake son ku zauna a kai.
Shi ne daidai.
Matuƙar bai ba saban Allah a ciki.
To.
To ta yi.
Gaskiya.
Amma fa inda saban Allah ke kuma karki biye masa.
Kada ta kan wannan tafarki.
Ƙwarai kuwa, zaman shari'a kuke.
Shi ne fata.
Zaman addini kuke.
Ƙwarai ku, akar kallon.
Zaman da manzon Allah ya tsara muku kuke yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ku yi abin da yake shine daidai. To na bakwai.
In akram kallon.
Yanzu ya gama ciwo buri.
To.
Saboda haka iyalinsa zai nema.
Haka.
To Malam Musa.
Almajiri, akram kallon.
Lallai kada ya bari su yi tarayya da shedan wajen iyalin nan nasa.
To. Nan ma shi yana kawo.
A ƙwarai da gaske.
Subhanallahi, akram kallon.
Ai har cutar musu da ɗaya yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan har Allah ya kaddara A wannan saduwar tasu suka samu, wato aka samu ɗaukan ciki, sai ya cutar da yaran.
Eh, akram kallon. Inna lillahi wa Bai isa.
Saboda me? Saboda kuskurewa ka'ida.
To.
To kafin mu je ga addu'a, Malam Musa,
Akram kallon, me ya kamata a fara?
Mu abin da Allah ya gaya mana, nisa'ukum harsul lakum.
Ƙwarai kuwa.
Fa'atu harsakum, yace anna shi'tum. Matan nan naku da kuke gani, gonakin ku ne.
Haka. Ƙwarai kuwa, akram kallon.
Ku zakkiyo gonakin ku ta inda kuka so, ko ta hanyar a tsaye, ko a zaune, ko a rigingine, ko ma dai a yaya dai. Saboda haka wannan dama ce, amma haramiya haramiya bin inda Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta.
To gaskiya ne, akram kallon.
Wannan a kiyaye shi. Kowa ya san me ake nufi.
Ƙwarai kuwa ba.
Saboda haka gonakin ku ne.
Gaskiya ne.
To inda nake son mu je shine wa qaddimu li anfusikum.
To.
A samu wani aike na alheri ga kawunanku.
To.
Saboda haka matan nan yanzu sabuwa ce.
Ƙwarai kuwa, akram kallon.
Kila ma bata san wani namiji ba ba kai ba.
Ƙwarai kuwa, haka ake fata bata san kowa ba.
Yanzu saboda Allah, idan ka firgita ta, ta da hankalinta da sauransu, To wasu ana gaya mana wani jike-jikensu da suke kwasa
Eh, akram Ta. Wallahi an samu matsala. Duka zai je gamsa. Ƙwarai kuwa, akram kallon.
To dan Allah. Yanzu mai amfani wannan jike-jiken da
Ba shi da tasiri ko kaɗan.
Za ka da gargaza kanka tun da farko.
Wallahi kuwa.
Kai da ba tsoho ba.
Shi ne.
Kai da ƙwarinka.
Shi ne, akram.
Ba ka cin abinci mai kyau ne?
To.
Eh, dan salad ɗin nan, dan jinjar ɗin nan gashi nan da ka tafi kasuwa ka ce a haɗa maka.
Duk baya.
Dan lansar ɗin nan a haɗa maka.
Duk ya ajiye. Eh.
Duk waɗannan, Malam Musa, idan yana ci, yana shan ruwa yanda ya kamata, to wallahi zai zauna lafiya.
Eh, aka kallon. Shi ne fata.
Haka ba ruwansa da wancan jike-jike.
Eh.
To yayi abin da yake na da akwai, kuma sannan a tura da ɗan aiki.
Eh, Ta.
Ana son wasa.
Ta.
Wasan nan na kwanciyar hankali.
Eh. To.
Da can kaga yarinya bata kai wani manzili ba ake auren da ita.
Eh.
Wasu ma sai sun yi reno Saboda haka an gama sabo.
A gida. Wani kuwa.
Yanzu kai kuma babu ɗan aiki, babu wani alama.
Ba ɗaya.
To karka je ka faɗa mata kamar yadda jaki ke faɗa da yake faɗa jaka.
Ka ku asa matsala kenan, akram kallon.
Yawwa, saboda haka dan samu dan wasanni, a dan samu dan abin da za a dan ci, yi nishaɗi.
Eh. Yawwa. Duka.
To wannan to shi ake so.
A sa farin ciki a rai. To.
Shi fa wannan ibadar fa, Malam Musa, da mutane suke gani.
Eh, akram kallon.
Wallahi in ba a yi shi da kyau ba, shi ma akwai zunubi a kansa.
A nan ɗin shi ma?
Wallahi sai kai laifi.
Subhanallah.
Saboda sai ka tsarkake zuciyarka.
Tsaf.
Kai domin Allah.
Allah ya bata lada kenan.
Kar ka zalunce ta.
A ciki. Saboda haka to zaka samu lada. Amma in ka kware ta, ka zalunce ta, ka ce bari ka je kai abin da yake ya wuce ka'ida, to kayo gabje gabjenka, za ka gabji zunubi kuwa.
Eh, akar Allah ya kiyashe mu, lokaci na ga ya fara ran akar kallon.
To amma fa ba mu karanta addu'ar ba.
Ai wannan gaba kan kallon ina jin sai mu fatta, sai mu dawo kanta a shirin mu na gaba.
sai mun yi Ta maimaita ki. To shi kenan.
Allah ya babu lada abin da aka yi akar kallon.
Allahumma amin.
Sai Allah ya kai mu shiri na gaba.
To Allah kai mu.
Amin ya Allah. To a madadin babban malamin namu, wato Sheikh Malam Ɗan Abba, wanda muka kasance a cikin shirin namu na Ma'aitar Kai, fatan mu Allah ya ƙara mana lafiyar san kwazo arziki. Saboda aiki na Musulun Muhammad Yusuf daga jihar Kaduna, Musa bin Adam da na shirin gabatar da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.